Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Salasatun ana khasmuhum yawmal qiyama." Mutum uku ni ne abokin husumar su ranar kiyama. La ilaha illallah. A ranar kiyama ni ne da kaina zan yi prosecuting ɗin mutum uku. Ba zan jira a ce wannan case ɗin nasu su against wane ba ne wanda suka ci kuɗinsa. Ni ne abokin husumar. Ni zan zama a madadin duk wanda suka zalunta, su su zauna suna kallo, sai a ce da su da ni suke shari'a. Yanzu don Allah ka je gaban Allah, Allah ya ce za mu yi shari'a da kai, to wa zai yi shari'a? Rajulun u'tiya bi thumma ghadar. Duk mutumin da saboda ni aka bashi wani abu kuma sai yayi yaudara da sunana. Ya ce ka aurar masa, sai ka aurar masa da sunan Allah, ka yarda da shi, ka bashi, kuma ya je ya ha'ince ka, ya zalunci yarka bayan ka bashi, saboda ka ga alamar mutumin kirki ne. Mutumin da aka bashi yaro ko yara ya karantar da su, an amince masa, sai ya ha'inci iyayen, ya yi lalata da 'ya'yan, ko kuma ya karɓi kuɗinsu, ko zai koyar da su tarbiyya, sai ya koyar da su wani mummunan abu, ko ya koya musu mummunan aƙida, saboda ni aka bashi abu sai ya ɓata abun. Rajulun u'tiya bi thumma ghadar. Da mutumin da aka bashi amana ta wani abu, saboda an ga kawai mutumin kirki ne, sai ya zo ya ha'inci ofis ɗin. Da kuma uwa uba shine mutumin da mutane suka bashi wala'insu saboda Allah, saboda malamin addini ne, zai karantar da su, ya nuna musu Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lakinnahu innama yad'u ila nafsi, sai koya musu bid'a, sai koya musu mummunan ɗabi'a, sai koya musu ƙarya, ya koya musu zalunci, ya koya musu mummunan abu. A madadin saboda zai kai su wurin Allah, sai kai su wurin shedan. Wannan abokin husumar Allah ne a ranar kiyama. Wa rajulun ba'a hurran fa akala thamana. Da duk mutumin da ya sai da ɗa ba bawa ba kuma ya ci kuɗin. Ya kama mutum ɗa ba bawa ba, ya yi kidnapping ɗinsa, sai ce sai an ba shi kuɗi kafin ya sai da shi, kuɗinsa farashi kaza ne. Da mutumin da ya saci jariri ya sayar, da wanda ya yanki wani part na jikin mutum ya je ya sayar, da wanda aka zo ana ciniki akan ɗan adam da shi kafin a sake shi, in ba haka ba a kashe shi. Wannan mutum ba shine ba'a hurran ba? Ya ce wannan da ni da shi ne za mu yi husuma, ba da victim ɗin ba. Wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajra. Da duk mutumin da ya ɗauki ma'aikaci ko lebura ko mai sana'a, ya gama aikin shi kuma ya ƙi ya biya shi kuɗinsa. Ka ba tele maka aiki, ya gama aiki, ka ƙi ka biya shi, ka karɓi kayan, ka ce ina zuwa, ka tafi baka biya shi ba. Ka ba kafinta ya maka aiki, baka biya shi ba. Lebura da za su maka aiki a gona ko su maka aiki a gida na haƙar wani abu, ko duk wani mai sana'a, ko kuma mutumin da ya ɗauki ma'aikaci a gidansa yana gadi, bai biya shi cikakken haƙƙinsa ba, ko lokacin haƙƙin yayi bai biya shi ba, ko ya san ya kamata a ce kaza zai biya shi, amma saboda yana cikin desperation dole ya karɓi iya wannan ɗin, sai ba shi abin da bai kai haƙƙinsa ba. Fastawfa minhu, shi ya cika iya nasa, walam yu'tihi ajrahu, bai ba shi haƙƙinsa ba, ko dai bai ba shi gaba ɗaya ba, ko bai ba shi cikakke ba, ko bai ba shi akan lokaci ba. Ko kuma ma'aikatan gwamnati, lokacin biya yayi, kai ne za ka yi signature a basu, baka yi ba, ka yi jinkiri ko bacci ka yi, ya sa ka makara akan sanadiyar albashin da wani zai shiga, wanda inda ya shiga ɗazu da ya biya kuɗin operation ɗin matarsa, amma bai biya kuɗin ba, ya sa ɗan da za a cire a cikinta ya mutu, ya sa yana buƙatar kuɗi ya shigo domin ya samu dama ya yi layya, bai yi layyar ba, ya sa zai yi suna bai yi ba, ya sa zai biya wani abu nasa, ya sa a kuɗin adashe ya biya aikin hajji bai yi ba. Billahi lazi duk nauyin yana kanka ne. Kuma bayan wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ubangiji ya ce ni ne abokin husumar su a ranar kiyama. Don Allah, ta ya za a yi opening wannan case din? Yana ɗaya daga cikin illolinsa bayan an mutu, bayan mummunan hisabi, shine mutum zai yi asarar ayyukan duk da ya yi masu kyau. Ba kana